Akwai buƙatan ko da yaushe ɗan adam ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah. Ka sani duk abin da kake nema, ka fara neman shi a wurin Allah kafin ka nema a wurin ɗan adam. Musamman musamman ka neme shi a cikin duhun dare, gefen asubahi, kafin fitowan alfijir. Duk wata lalurar ki ta duniya, in dai kin kai ta nan wurin yadda ya dace, to Allah zai warware miki dukkan matsalolinki insha Allah. Na faɗi insha Allah ta'abbudan, dan neman lada a wurin Allah, amma yana da tabbacin ko ban ce insha Allah ba haka yake, saboda hadisi ya tabbata akan wannan. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin Sahih Muslim, yake cewa idan 1/3 na dare ya kasance, kama a ce ƙarfe 2 na dare, ina ga shine 1 over 3 in an kasa uku, 1/3 na ƙarshe, thuluthul lailil akhir, idan ya shiga, ya ce Allahu subhanahu wa ta'ala yana saukowa sama duniya, sama ta ɗaya, sauko wanda ya dace da shi. Zai rinka cewa: fa hal min da'in fa astajiba lah? Akwai wani wanda ke kira na a wannan lokacin in amsa mai kiran shi? Fa hal min mustaghfirin? Akwai wanda ya min laifi yake neman gafara na? Fa aghfira lahu, ni Allah ya ga gafara in yafe mishi? Fa hal min sa'ilin? Shin wai ko akwai wani mai tambaya, mai roƙon wata lalura ta duniya ko ta lahira, kowace iri, sa'ilin, kowace irin addu'a, kowace irin buƙata, fa u'tiya lahu, gani ni Allah zan bashi ita. Shi yasa da Allah ta'ala yake so ya cika ni'imarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kai shi ya ce sallan dare. Ya saukar da sura sukun da guda tun daga farkonta har ya dire ta, sallan dare kawai ke bayani. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw sai da ya je ƙarshe ya tabbatar mai ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfa. Allah ya gaya mai komai ka samu a wannan sura. Sannan kuma a ƙarshe ce inna Allaha kana ghafuran rahima, nema gafara duk sallan da ta ja maka. To duk ko wanda Allah da zai mai gafara a lahira, to ba zai tozarta shi a duniya ba. Ku riƙe wannan. Duk wanda Allah da zai ji kanshi a lahira, to wallahi tozarci dai a duniya ba zai haɗu da shi. To don haka ashe duk wata buƙatuwa ki fara kai ma Allah shi. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ki dogara ga Allah, ki gaya ma Allah damuwarki kafin ke wanda suka fi ki dubu sun faɗi matsalar da ta fita ki, kuma Allah ya warware ta. Babban abin da Allah ke nema a gare ki, tsarkin zuciya. Zuciyarki ta zamto tsarkakakkiya. Na biyu, ki nisanci cin haram. In kin ga kina ta tayi, kina ta tayi, babu haske, to duba ki kalli abincinki, duba ki kalli hanyar samun ki. In kina saban Allah, to shi ya toshe zuwan wannan abin da kike nema. In ko ba ki aikata zunubai, musamman zaluntan 'yan adam da shiga hurumin mutane, to ki kwana ki ƙara haƙuri, rabonki yana nan zuwa, lokacin ne bai yi ba. Allah ta'ala ya datar da mu.